Kuma giya yake sha. Sunansa Abdullahi Himar. Ƙarfin mutum ne lafiyayye. Idan kowa ana tafiya, an ka gaji da ɗaukan kaya, sai ya ce, "Lafta mun a baya, na kai maka gida." Sannan abin da ke kashi majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai zo ya ban dariya. Shi sai bai da hadisi ko ɗaya da aka rawaito da gare shi, sai dai ya zo in an yi karatu an gaji, ya zo ya ta ba da dariya, ya ta barkwanci ana dariya. To shi sa Annabi yake son zuwansa majalisa. Wata rana sai je kasuwa, ya tarar da wani yana sai da kayan marmari kwando guda. Sai ya ce, "Nawa wannan?" Ya gaya masa kuɗin, sai ya ce, "Na siya, biyo ne da shi a baya." Aka biyo shi da shi a baya. Sai ya zo ya sallama, ya ce, "Ya Rasulallah, na siyo maka kayan marmari na kama." Annabi ya ce, "To, na gode, na gode, Allah saka da alheri." Sai ce, "To kuma sai ka biya." Ya ce, "Ba ca kai ka kawo bai?" Ce, "I, siya ne, ba ni da kuɗi, kuma kai sai ka biya, ni sai in samu ladan siyan da ne." To wannan mutumin kullum ba zai zo makaranta ba sai ya je ya sha giya. Ta ka ci a zamanin Annabi aka sami giya? Yi. Kuma da mai shan giya? Yi. Da mai shan giya da giyar, kuma musulmi, kuma baya fashin makaranta. Yana na a cikin Sahihul Bukhari. Kullum sai ya zo makaranta, kuma kullum sai ya shawo giya. Idan Annabi ya sa aka sunsuna bakin sa ya ji warin giya, sai ya ce, "Ku karyo min tsabga." In aka tsako masa, sai bubbuga masa a baya, bubbuga masa a baya. Shikenan, sai a ce, "To shikenan," ya ci gaba da karatu. Wata rana sai wani sahabi, kun san wani shin yaga kana sabo, mai ya tausaya maka kuma sai ya dinga jin haushinka. Kuma jin haushin mai sabo ba zai sa ya daina sabon ba. Kuma in kai kake baka jin haushin kanka, kuma wani yana yi sai ka dinga jin haushinsa. Me kun ka tausaya masa, kai man nasiha, ka ba shawara, ka tashi da daddare kai masa ma addu'a Allah ya raba shi da wannan masifar. Sai wannan sahabi ya ce, "Alaika la'anatullah, Allah ya tsine maka albarka, mamakin yadda kullun sai an kamo." Annabi ya ce, "A'a, ban yadda wani ya tsine ma wani ba. La tu'in alaihi shaitan." Ai ka taimaka shaitan a kansa. Mu da muke so ya gyaru, kaga yana zuwa sallah, yana zuwa makaranta, musifa ce da fitina Allah ya dora masa, sai mu kore shi. Annabi ya ce, "La tu'in alaihi shaitan, kada ka taimaka shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu." Annabi ya ce, "Ko ka san yana son Allah, yana son Annabi?" Kawai sai hawaye dinga zubo wa sahabin nan. Annabi ya bashi shaida, duk da yana shan giyan nan, amma yana son Allah, yana son Annabi. Saboda haka addu'a za ka yi masa, ya faɗa musifa, Allah ya raba shi da ita. Ba farin ciki za ka yi ba, murna za ka yi ba, ba kyamarsa za ka yi, kai ka tsarkake kanka.